Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan raddi ne kai tsaye zuwa ga Malam Lawan Turamol. Kuma ina roƙon 'yan uwa, kamar yadda aka saba yi min sharing, da Allah taimaka a yi min. A ƙoƙarin Malam Lawan na kawo wa al'umma cewa lallai sai an yi aiki da wani littafin wanda ba na Allah ba, sai an bi wani littafi wanda ba na Allah ba, to muka gaya masa cewa babu wannan ayar a cikin Alƙur'ani. Iya biyun ɗaya, ko baka gane ayar ba, ko kuma baka fahimce ta ba, kuma baka je wajen wanda suka santa su fassara maka wannan ayar daidai ba. Amma ba umarnin bin wani littafi a cikin Alƙur'ani bayan littafin Allah, babu wannan. Kuma har abada ba za ka same shi ba. Ya kawo aya: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. A ƙarƙashin wannan aya sai ya kawo ƙa'ida ta Larabci wacce ma'arufa ce, cewa duk inda aka samu wawul adafi akan abu, to yana nuna abun nan daban-daban ne, ba abu ɗaya ba ne. Har yake cewa to in Allah ya ce da alkitab da alhikima cewa ga Qur'ani da kuma Qur'ani ai gwaranci ne, kuma babu gwaranci a Qur'ani. Gaskiya ne, babu gwaranci a Qur'ani, amma kai ba gware ne, baka san kuma Qur'anin ba. Muka ɗau ƙa'idan nan taka muka sa ta a maganarka, to a ayar ma da ka kawo abu huɗu ne. A ƙa'ida ma, in dai ƙa'idar ka za a yi amfani da ita, ba zai zama Qur'ani da hikima kaɗai ba da hadisi ba. Dole sai an samu maganganun malaman ku a cikin ayar, ko an samu kuma fiqhu, littattafan fiqhu a cikin ayar, sai zama abu huɗu. Dan Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina, Allah shine wanda ya tayar daga cikin ummiyai wanda ba taɓa ba su littafi ba, rasulan manzo, minhum daga cikin su, yatlu alaihim yana karanta musu ayatihi ayoyin Allah, an samu abu ɗaya. Kuma wa yuzakkihim, kuma an kawo wawul adif a gurin. To dole abin da zai tsarkake su da shi ya zama ba ayoyi, ba daga ayoyin nan ba ne, zai zama abu biyu ne. Kuma wa yu'allimuhum alkitaba, aka ƙara yin adafi, to zai zama alkitab ɗin wani abu daban ne shi ma, abu uku kenan. Wal hikimata, ita ma hadisi, to zai zama abu huɗu a ƙa'idarka. To amma Allah ya ce alkur'ani da kuma Qur'ani gwaranci ne, a'a, ayan ne baka san fassarar ta ba. Wallazi shine Allah ba a sai tayar fil ummiyina a cikin ummiyai rasulan manzo minhum daga cikin su, yatlu alaihim yana karanta musu ayatihi ayoyin Allah, wa yuzakkihim wato yana tsarkake su, wato yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba kuma wato yana sanar da su rubuta Qur'anin da karantawa, wato haka ake fassara ayan. Wa yu'allimuhum alkitaba yana sanar da su alqur'ani da kuma karanta su, wal hikmata da hukunce hukuncen da suke cikin alqur'ani, shine alhikima. Dan hukunce hukuncen da suke cikin alqur'ani su ne uwan littafin, kuma dan su aka saukar da littafin. Sai sa Allah ya ce akwai ayatun, sai ce muhkamatun, sai ce hunna Ummul kitabi. Akwai ayoyi na hukunce hukunce, ka bari, kar ka yi, kai azumi, kai sallah, in ɓarawo ya sata a yanke mar hannu, in mutum ya yi zina a yi mar bulala, in kai kaza, in kai kaza, in mace na haila, su ne na hukunce hukunce. To su Allah ya girmama, sai ya ce wal hikimata, wato da hukunce hukuncen da suke cikin Alƙur'ani. Bayan ya kawo Ƙur'ani sai ya kawo ayoyin hukunce hukuncen. Amma bari mu ɗauko ƙa'idar ka mu sa ta a Ƙur'ani. Abu daban-daban ne inda aka kawo wawul alif a gun ko. Allah ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Allah ya ce mala'iku suna sauka, kuma war ruhu da mala'ika Jibrilu. To ya zama gwarancin kenan. Kuma ga wawul alif a ɗin abu. Dan an ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka, war ruhu kuma da mala'ika Jibrilu. To gwarancin kenan. To ba abin da ake wannan wawul ɗin wawul adafi ne, amma litta'azimi, dan girmamawa.
Kamar kai ɗan siyasa ne, bari ma yanda za ka gane kai tramol. A ce an yi taron APC, duk mai ruwa da tsaki ya zo wajen. An yi taron APC, masu ruwa da tsaki sun zo, sannan kuma kowa ya zo, kuma kai Ganduje ma ya zo. To wayannan abu daban-daban ne? Baka da basira. In aka ce an yi taron jam'iyya, duk mai ruwa da tsaki ya zo, ba sai an ce Ganduje ya zo ba, yana ciki. In aka ce kuma duk mai ruwa da tsakiya a ciki ya zo, shine fa shugaban jam'iyya, to dole ya zo taron ƙasa. Sai aka ce kai Ganduje ma ya zo, to an ware shi ne don girmama shi. Shine wannan wawun ɗin da ka gani. Wato an kawo Kur'ani sai aka cire alhikima ɗin, sai aka girmama ta, ita ce hukunce-hukuncen Alkur'ani. Wazkuru ni'imatallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikimati. Sai Allah ce ya izukum, sai ce bihi, bai ce bihi ma ba. A ƙa'idar larabcinka, tunda abu biyu ne, an kawo wawul adafa a gurin, an ce wal Allah ce alkitab, sai ya ce wal hikimati, ya kawo wawul adafa a kai, wal hikimati, zai zama abu daban-daban. To in abu daban-daban ne, sai Allah kuma ya ce ya izukum, sai ya ce bihi, bai ce bihi ma ba. Inda abu biyu ne a gun, tunda abu biyu kai ma ka faɗa, tunda ga wawul adaf a gurin, sai dai Allah ce ya izukum, sai ya ce bihi ma, ba zai ce bihi ba. Am kuntum shuhada'a iza hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Lokacin da mutuwa ta zage musu, ya ce da 'yansu, me za ku bautawa? Suka ce za mu bautata wa Allahnka. Sai aka kawo wawul adaf idan aka, sai suka ce kuma wa ilaha abaika. To ashe Allahn biyu ne kenan, tunda an yaɗa biyu. Za mu bauta Allahnka, kuma suka kawo wawul adaf, suka ce kuma Allahn iyayenka. To Allahn guda biyu ne, ilahaka wa ilaha abaika, sai suka kawo adafin wawun ɗin a gurin. Wannan shine illar rashin sanin Qur'ani. An kawo shi ne don girmamawa. Kuma in ka ce alhikima ita ma wahayi ce, to da kuke cewa muna cewa annabi bai da magana komai, to ta tabbata ku ne kuka faɗa annabi bai da magana komai. Maganar ku ta tabbata. Dan ka ce Qur'ani wahayi ne, hadisai wahayi ne, to ba maganar annabi, ba ma annabin bai da komai a addinin kenan. Tunda Qur'ani kun ce wahayi ne, hadisan ma wahayi ne, to ina na annabi, tunda duka wahayi ne. Kuma ana so a gane nasa. Ashe ku ne kuka ce babu. To alhikima ma da kake rigimar ɗauko ta, kake kinkimo ta, sai ka fa ɗora mata wani abu. Ita fa hikima wahayi ce daga Allah. Zalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikima. Ita hikima hukunce hukuncen ne tun daga farko in ka ɗauko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Saboda lokaci, hukunce hukunce ne 18 da Allah ya kawo su. Wannan hukunce hukuncen sai ce zalika, duk wa'annan hukunce hukuncen, mimma suna daga cikin mimma auha ilaika rabbuka, suna daga cikin abin da Allah ya ma wahayi min al-hikima, daga hukunce hukunce. Kuma al-hikima, kai ba kana bin littattafai ba ma tukunna ma, kai mu tsaya ma, ba kana bin littattafai ba. To kuma cikin suratul Ahzab kuma ma ya ce al-hikima hukunce hukuncen da suke cikin Alkur'ani shine hikima. In ji ubanka Gumi, ko ba ubanka ba ne, kai ce ubanka ne ai ko? To abin da ya faɗa. Tafsirul Jalalain shi ma ya fassara hakan. Ya ce al-hikima, sai ce ma fihi, sai ce min al-ahkam, tana abin da ke cikin hukunce hukuncen Alkur'ani shine al-hikima. Wannan shugaban yan Boko Haram Shanɗi shi ma ya kawo a cikin tafsirinsa, shi ma ce alhikima, sai ya ce ai hukunce hukunce ne. To in mu baka yadda da namu ba, su kuma nasu ya za a yi? Ko kai ma za ka fara ƙaryata littattafan sakarai, ba san inda aka dosa ba.